بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Za mu yi darasi na 268 insha Allah a cikin karatunmu na Aljami'u Sahih Al-Musnad na Al-Imam Abi Abdullah Muhammad ibn Ismail Al-Bukhari rahmatullahi alaih. Yau 10 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira ta 1448, 23 ga watan 8, shekara ta 2026 ta miladiya. Za mu tashi babi na 43 a cikin kitabu zaka, shine babu zakatil baqar. Na'am.
قال المؤلف رحمه الله: باب زكاة البقر.
Na'am, ya ce babu zakatil baqar, babun zakar shanu. Albaqar jam'i ne na albaqara, saniya. An ce mata baqara li'annaha tashuqqul ard, ay tabqurul ard, wato tana keta ƙasa saboda aiki da ake sanya ta, a sanya mata abin nan garma, tana tafiya tana keta ƙasa, tana yin kunya. Shi yasa aka kira ta albaqara, wato al'amila kenan. To wannan babi zai ambaci zakatul baqar, zakar shanu, abin da ya zo a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam na zakar shanu. Akwai hadisi wanda yake ya cika sharaɗin Bukhari wanda ya bayyana nisabi. Babu hadisi da ya cika sharaɗin Bukhari. Saboda haka, amma akwai hadisi da yake nuni akan wajabcin. Saboda haka makasudin babin, babin wajabcin zakkar shanu. To shanu a wajen jumhurin malamai ana ilhaƙin su da raƙuma da awaki. Zakkarsu ana yi ne ga waɗanda ake kiwo, ake neman wato a su rinka hayayyafa, kuma ake shan nononsu, ba waɗanda yake an ɗaure su a gida ana ciyar da su ba, ko kuma waɗanda suke an riƙe su domin su yi aikin ban ruwa ko su yi aikin noma. Wannan a wajen jumhur babu zakka a kansu, illa a wajen Malik rahmatullahi alaihi. A wajen Malik, kamar yadda muka ambata, dabbobin nan da ake yin da aka wajabta zakkarsu, ana ba da zakkarsu sawa'un waɗanda ake kai su kiwo ne su dawo, ko wanda aka ɗaure su a gida, ko a abin nan aka ɗaure su a gidan gona ana kawo musu abinci suna ci, ko kuma ma waɗanda ake amfani da su domin wani aiki. Wajen saniya, Maliku shine kaɗai cikin malamai ya ce shanu masu aiki su ma ana ba da zakkarsu. Sauran malamai suna ganin in mutum yana da shanu waɗanda suke ba na aiki, waɗanda suke na aiki, waɗanda ake noma da su, ba za a fitar musu da zakka ba, saboda kamar dokin da mutum yake hawa ne. Aikin da suke yi sun zamanto kamar abubuwa da mutum ya mallaka, personal effects, kamar doki da mutum yake hawa. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu zakka akan dokin da musulmi yake hawa, kamar yadda za mu gani. To amma a wajen Malik duk gabaki ɗaya ne musu zakka. Kuma mutum ya ɗauki mazhabar Malik ɗin, akwai ihtiyat, akwai tsantseni a cikinta. To in wannan ga waɗanda yake shanun da ya zamanto kan cewar an ajiye su har suka yi garke, har suka kai nisabi. Amma yayin da mutum yake da shanu wanda ba su kai nisabi ba, idan ya tanade su ne domin kasuwanci, to wannan zai musu zakkar kasuwanci. In yana a sayan shanu ya kiwata su, sannan ya sayar da su, in ya sayar da su ya sake sayo waɗansu, to waɗannan ba zai yi musu zakkar kasuwanci, zakkar kayan kasuwa. Ita kuma zakkar kayan kasuwa ijma'i ne ana yi, wato zai sa rana a cikin shekara wanda zai ga ƙimar su a yanda ake sayar da su a kasuwa, sai ya haɗa su tare da sauran kuɗaɗensa, sai ya fitar musu da zakka. Saboda haka zakkar shanu iri biyu ce. Akwai zakkar da za ta zamanto abin da ake fitarwa su ne shanun wanda sai sun kai nisabi. To nisabin bai zo ba a wajen hadisin da Bukhari ya kawo, ya zo a hadisin Mu'az ibn Jabal, Imam Malik ya ruwaito shi a cikin Al-Muwatta, sai dai kuma akwai daga cikin malamai da suka inganta shi da shawahid ɗinsa, amma malamai sun yi ijma'i a kansa, illa saɓani shaz da aka ruwaito cewa nisabin shanu in suka kai 30, in suka kai 30 za a fitar da maraƙi ɗan shekara ɗaya wanda ya cika shekara ɗaya ya shiga ta biyu, shine attabi' ko attabi'a, ko namiji, wato ko ɗan maraƙi.
Ko kuma a saniya ita ma yar maraka ana cewa. In suka kai 40 kuma sai a fitar da almusinna, wadda ta cika shekara 2 ta cika ta uku. Ta cika shekara 2 ta shiga ta uku. Na'am, ita ce almusinna. Ita ake fitarwa. To wannan ita ce zakkarsu. To abin da yake tsakanin wannan waqs ne. Daga 40 ba za a sake fitar da zakkar shanu ba sai sun kai 60. In suka kai 60, kaga kana da 30 guda biyu, sai ka fitar da tabi'i guda biyu. Haka nan to in suka kai 65 ba za ka fitar da zakka ba sai sun kai 70. In suka kai 70 kana da 30, kana da 40. 30 ka fitar da tabi', 40 ka fitar da musinna. Sannan kuma daga nan sai sun kai 80. In sun kai 80 sai ka fitar da musinna guda biyu. Wa haka za haka ake yin lissafin nasu. Ga waɗanda aka ajiye su kenan ake kiwon su, ko kuma aka ɗaure su a gida ana neman su rinka hayayyafa. Amma wanda ya tanade su domin kasuwanci, to ko ba su kai nisabin, ko ba su kai mutum guda 30 ba, zai fitar musu zakka, zakkar kuɗi, zakkar kayan kasuwanci. Ita kuma zakkar kayan kasuwanci zakkar kuɗi ce. Amma waɗanda yake an ajiye su ne domin kiwo, domin amfana da su, su rinka hayayyafa kuma ana shan nonansu, to wannan zakkar dabbobi ake yi. Su ma suna da shekara tasu wadda take kewayowa, kuma hukunce-hukuncen da muka ambata na haɗaka, alhulɗa, yana hawa kansu. Kun tuna batun alhulɗa aiko? Idan mutane suka haɗu suka haɗa dabbobinsu tare, za a ɗaukan musu zakar cewa zakar mutum ɗaya ce, sannan kuma kowa sai a koma a yi balance a tsakankani. To amma wannan Imamul Bukhari ya kawo domin ya nuna wajabcin zakar shanu a abin da ya zo a cikin sunna, kuma ya cika sharaɗinsa na hadisi akan wajabcin zakar shanu. Na'am.
وقال أبو حميد.
Na'am, Abu Humaid As-Sa'idi radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin sahabbai, 'yan samarin sahabbai. Na'am.
قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce,
لأعرفن ما جاء الله رجل ببقرة لها خوار.
Lallai zan ga zuwan bawa wajen Allah da saniya tana kuka. Fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar, shine kukan saniya. Ya me ake ce ma kukan saniya? Modibo, me ake cewa kukan saniya? Eh, ba a cewa akai kai kukan ba. Me sunan kukan? Kamar kukan kare ba muna ce masa haushi ba, ko kukan zakara mu ce cara. To kukan saniya fa? To kun gani, kun ga talaucin mu kenan a Hausa. Talaucin mu a Hausa. A Larabci akwai, yana da kalma ta musamman. Kukan saniya ba kawai kuka ake kiransa ba, khuwar ake ce masa. Na'am.
ويقال جؤار.
Wa yuqalu ju'ar. A wata riwayar sai aka ruwaito wannan kalmar laha ju'ar. Ju'ar tana da sauti.
تجأرون.
Taj'arun, thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Da shine kuke ɗaukaka sauti. Shine ma'anar laha juwar, ay laha sautun rafi'un, tana da sauti maɗaukaki.
ترفعون أصواتكم كما تجأر البقرة.
Shine ma'anar tafsirin wannan ayar yadda ta zo a cikin Alkur'ani, fa ilaihi taj'arun, shine kuna ɗaukaka sautukanku kamar yadda shanu suke ɗaukaka sauti da kuka. Na'am.
قال حدثنا عمر بن حفص بن غياث.
Umar ibn Hafs ibn Ghiyath an-Nakhai.
قال حدثنا أبي.
Abu shine Hafs ibn Ghiyath an-Nakhai.
قال حدثنا الأعمش.
Al-Amash Sulaiman ibn Mihran.
عن المعرور بن سويد.
Al-Ma'rur ibn Suwaid al-Mu'ammar, ya rayu shekaru 120. Al-Amash ya ce na gan shi yana ɗan shekara 120, gashin kansa baki kirin, gashin gemunsa ma baki kirin. 120. Na'am, Allah kenan. Na'am. An Abi Dharrin, daga Abu Dharr Jundub ibn Junadata radiyallahu anhu qala, ya ce,
انتهيت إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
To ni a tawan nushar intahaitu ilaihi, a nushar Qastallani ma ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, na isa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
قال.
Yace, na rantse da wanda raina yake hannunsa,
والذي نفسي أو والذي لا إله
Ko kuma ya ce na rantse da wanda babu abin bauta da gaskiya in ba shi ba sai shi.
أو كما حلف.
Ko kuma dai kamar yadda ya rantse, ya manta da yaya ya rantsuwar.
ما من رجل يكون
Babu wani mutum. Wannan babu mafhumi akan rajulin, ko mace ma za ta shiga ciki. Wato babu wani mutum, to ko mace kenan.
يكون له إبل
Da raƙuma suka kasance a gare shi, ko shanu, ko awaki, baya bayar da haƙƙinsu,
أو بقر أو غنم لا يؤدي حقها إلا أوتي بها يوم القيامة
face an zo masa da su ranar alƙiyama, mafi girman yadda take kasancewa, mafi ƙibarsu,
أعظم ما تكون وأسمنه تطأه بأخفافها
tana tattaka shi da kofatunta,
وتنططه بقرونها
tana cakarsa da ƙahohunanta.
كلما جازت أخراها
Ko yaushe ta ƙarshe ta wuce,
ردت عليه أولاها
sai a dawo masa da ta farko,
حتى يقضى بين الناس.
har sai an yi hukunci tsakanin mutane. Wato wannan a farfajiyar ranar alkiyama kenan, tun ma kafin wato a je cikin wato makoma ta wuta. Wannan tun a farfajiyar lokaci kafin a yi hisabi, waɗanda ba sa ba da haƙƙin zakka tun a nan ake soma gana musu azaba.
رواه بكير.
Bukair ibn Abdullahi al-Ashaj ya ruwaito shi daga Abu Salih, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
عن أبي صالح عن أبي هريرة عن النبي صلى
Wato a hadisin Abi Hurairah shi ma da wannan ma'ana. Imam al-Bukhari bai kawo shi ba, amma ya kawo shi ta'aliqan. To hadisin yana nan a cikin Sahih Muslim, ya kawo shi shi ma da kwatankwacin yadda azabar za ta kasance, cewa za a bijire mutum da ya zo da ya kasance yana da shanu, yana da raƙuma ko shanu ko awaki da baya ba da zakkarsu, sai a bijiran masa da wannan a dukiyar tasa a fili a wanda yake totar, babu inda zai ɓuya. Fili wanda yake shimfiɗaɗɗe totar, babu inda zai ɓuya. Sannan a sanya su su rinka zuwa suna tattaka shi da kofaɗunsa, suna cakarsa da ƙahonsu. Ko yaushe suka kai ta ƙarshen ta wuce, sai a dawo da ta farkon. Haka za a yi ta yi masa har sai an yi hisabi tsakanin mutane. Kuma kun san wannan tsayuwa kamar yadda ya zo a tsayuwa ce miƙidarinta 50 alfasana. To haka nan za a yi ma mutum haka nan. To wannan Bukhari ya kafa hujja da wannan akan cewa zakkar shanu wajiba ce, domin ba a yin wa'id, ba a narko. Duk abin da ka ji an ce za a yi wa mutum azaba akan wato akan aikata shi, wato akan barinsa, ya nuna wannan abin da ya bari wajibi ne, tunda ana azaba ne akan barin wajibi ko aikata haramun. To wannan ya nuna kan cewa zakkar shanu zakka ce wadda take ta wajabci. Wannan shine makasudin Bukhari, amma bai ambata yaya nisabin yake ba. Wannan shine kamar yadda na ambata mana, ya zo a cikin hadisin Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu. Na'am.
باب الزكاة على الأقارب.
Babin yin zakka, a ba da zakka ga dangi makusanta. Al-aqarib jam'i ne na al-qarib, makusanci, bi ma'ana kusanci na nasaba. Na'am.
وقال النبي صلى الله عليه وسلم:
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yana da lada biyu, ladan zumunci da kuma ladan bayar da sadaka.
له أجران: أجر القرابة والصدقة.
Wannan a cikin hadisin kissar Abdullahi bin Mas'ud ne da matarsa, wanda hadisin zai zo a bayan babi guda biyu. Wato kenan kaga ya nuna cewar bayar da wanda ya bama makusanci ɗan uwansa na kusanci, ya bashi zakka ko sadaka, yana da ladan sada zumunci kuma yana da ladan bashi sadaka. To kaga kenan sadaka ga ɗan uwa ta fi lada bisa sadaka ga manisanci. To shi ma kuma ɗan uwan mafi kusa ya fi lada, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka fara da al-aqrab fal aqrab, mafi kusanci sannan wanda yake kan. Saboda haka sadaka da za ka yi ga mahaifa ya fi sadaka da za ka yi ga ƙarne ko 'ya'ya.
Sadaka da za ka yi ga ƙarne ko 'ya'ya ya fi sadaka da za ka yi ga 'ya'yan ƙarne ko 'ya'yan yayye. Haka nan dai da tartibinsu wajen kusanci ya zuwa gare ka. To kuma wannan bai tsaya kawai akan dangi, akan ƙaraba ta fuskar uba ba, ya haɗa hadda ƙaraba ta fuskar uwa. Tunda wannan ba asibci ba ne, ba aure ba ne, ba walici ba ne. Abu ne wanda yake kusanci. Bal wajen kusanci dangin uwa sun fi kusa bisa dangin uba. Saboda haka wato ulul arham wanda dangantaka ku take ta fuskar uwa su ne suka fi kusanci. Idan 'yan uwa ne, to shaƙiƙi, sannan li ummi, sannan li abi. Haka 'yan uwan uba, shaƙiƙin uba, sannan li ummin uba, sannan li abin uba. Na'am, haka tartibin yake. Wannan a babin kusanci kenan, ba a babin walicci ba. A babin walicci ana akasawa. A wannan babin da kuma babin reno, haka nan a babin reno ana ƙaddamar da ƙaraba, kusancin uwa bisa kusancin uba. An fahimta? Saboda haka idan aka tashi habana ya faɗi daga kan uwar yaro ya koma wajen ‘yan uwanta, to za a fara da ‘yan uwanta shaƙiƙai, su ne suke gaba wajen haƙƙi. Idan kuma babu su ko kuma wani dalili ya hana ba za su yi ba, sai a koma ya zuwa ga ‘yan uwanta li'ummai kafin a je wajen li'abiya. So a babin reno shi ma abin da ake dubawa kenan, wannan tartibin. Saboda haka ya kamata a bambance tsakanin biyun. Yawanci muna yawan faɗan tartibin bisa asibci wajen walicci, waliccin aure da waliccin kula da dukiya. To duk nan wajen ana gabatar da dangin uba, saboda su ne in abu ya taso na diya su aka ɗora ma su haɗa kuɗi su biya diya. Na'am.
قال حدثنا عبد الله بن يوسف.
Abdullahi bin Yusuf Tinnisi.
قال أخبرنا مالك.
Imamu Malik ibn Anas.
عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة.
Daga Ishaq ibn Abdullahi ibn Abi Talha.
أنه سمع أنس بن مالك رضي
Cewa ya ji Anas ibn Malikin, Anas ibn Malik wato ɗan uwan mahaifinsa ne, uwarsu ɗaya da mahaifinsa, tunda shi Abdullahi ibn Abi Talha uwarsa Ummu Sulaim ce. Ummu Sulaim ce, baban shi Ishaq ba, shine wanda Ummu Sulaim ta haife shi, ta ɗauki cikinsa a ranar da ɗan uwansa Umair ya rasu, wanda ta yi kwalliya a lokacin da Abu Talha ya zo, ta ƙaddamar masa da abinci, ta yi kwalliya har ya sadu da ita. Sai da ya sadu da ita ta ce, to idan mutane suka baka ajiya sai suka zo suka ce ka dawo musu da kayansu, kana da ikon ka hana su? Ya ce a ina. Ya ce to ka nemi ladan ɗanka wajen Allah, Allah ya karɓe shi. Sai ce ki rasa lokacin da zaki gaya mun sai bayan na shiga cikin wannan hali na janaba sannan zaki gaya mun. Sai ya tafi ya je ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce barakallahu lakuma fi lailatikuma, Allah ya sa muku albarka a wannan dare naku. Sai ta ɗauki ciki. Shine da aka haife shi sai ya ce ba zai je ko ina ba sai ya so maka shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ɗauki yar salkar dabino ya tafi da shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya bashi, ya miƙa shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tauna dabinan nan, ya sa a hannunsa, ya sa a dashashin sama na yaron, yana sawa sai ya kama tsotsa. Ya ce dubi Ansarawa yadda suke son dabino, tunda wato ɗan ɗan Madina ne. To shine wannan wanda ya ruwaito wannan kisa ya ce na ga shi wannan Abdullahi yana da 'ya'ya guda tara, dukkaninsu sun karanta Alkur'ani, dukkaninsu sun karanta, ma'ana wato sun zamanto, kun san can karanta Alkur'ani ba wai kawai mutum ya zamanto Alaramma ba ne. Alaramma ne kuma faƙihi ne, Alaramma ne kuma malami, ya san tafsiri, ya san fikihu. Ya ce dukkaninsu. To kuma a lokacin nan girma da ɗaukaka da ilimi ne. To kaga yadda Allah ya san shine addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce barakallahu lakuma fi lailatikuma, Allah ya muku albarka a daren naku. To Ishaq yana daga cikin ƴaƴan shi Abdullahi. Saboda haka kaga kenan Anas ibn Malik baffansa ne, baffansa ne, amma Li ummin mahaifinsa, ɗan uwan mahaifinsa ne li ummi. Na'am.
يقول كان أبو طلحة
Yana cewa Abu Talha ya kasance
أكثر الأنصار بالمدينة مالا من النخل.
Ya fi dukkan Ansar, dukkan mutanen Madina, dukkan mutanen Ansar a Madina dukiya ta bishiyoyin dabino.
وكان أحب أمواله إليه بيرحاء.
Mafi soyuwar dukiyarsa gare shi ita ce Bairuha.
وكانت مستقبلة المسجد.
Ta kasance tana kallon masallaci.
وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخلها.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana shigarta, wato lambu ne, lambu.
ويشرب من ماء فيها طيب.
Yana sha daga cikin wani ruwa a cikinta mai daɗi.
قال أنس: فلما أنزلت هذه الآية:
Anas ya ce, yayin da aka saukar da wannan aya,
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما
ba za ku cimma aikin nagarta ba har sai kun batar daga abin da kuke so.
قام أبو طلحة إلى رسول الله
Sai Abu Talha ya miƙe ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فقال: يا رسول الله، إن الله تبارك وتعالى
Ya ce, ya Rasulallah, hakika Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa
لن تنالوا البر حتى تنفقوا
ba za ku cimma aikin nagarta ba har sai kun batar daga abin da kuke so.
وإن أحب أموالي إلي بيرحاء.
Kuma mafi soyuwar dukiyata a gare ni ita ce lambun Bairuha.
وإنها صدقة لله.
To na ba da ita sadaka domin Allah.
أرجو برها وذخرها.
Ina ƙauna, ina fatan samun nagartarta da ajiyarta a wajen Allah.
فضعها يا رسول الله صلى الله عليه فضعها يا رسول الله حيث أراك الله.
To don haka ka sanya ta ya Rasulallah inda Allah ya nuna maka.
قال: فقال رسول الله صلى
Ya ce, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Bakhin, wato hoda.
بخ. ذلك مال رابح.
Wannan shine dukiya mai riba.
ذلك مال رابح.
Wannan ita ce dukiya mai riba.
وقد سمعت ما قلت.
To na ji abin da ka faɗa.
وإني أرى أن تجعلها في الأقربين.
To ni ina gani ka sanya ta cikin wato danginka makusanta.
فقال أبو طلحة: أفعل يا رسول
Sai Abu Talha ya ce, to zan aikata ya Rasulallah.
فقسمها أبو طلحة في أقاربه وبني عمه.
Sai Abu Talha ya raba wannan lambu tsakanin makusantansa da 'ya'yan baffansa da 'ya'yan baffanninsa.
تابعه روح.
Ar-Rawh ibn Ubada yayi masa mutaba'a, yayi mutaba'a ga Maliku a wannan hadisin.
وقال يحيى بن يحيى
Yahya ibn Yahya an-Naisaburi da Isma'il ibn Abi Uwais suka ruwaito daga Malik, Rayihun maimakon rabihun.
وإسماعيل رايح.
Rabihun wannan dukiya ce mai riba, ra'ihun dukiya ce wadda ta tafi da ladanta. Wato saɓani wajen fuska biyu, saboda ka san duk a da inda ake rubutu ba a ɗigo, ba a ɗigo, so ba a san yadda ake faɗa ba. So shi yasa a Muwatta dai ya zo rabih, amma a Muwattar Yahya ibn Yahya an-Naisaburi wadda ita ce ta Muslim da Isma'il ibn Abi Uwais ya zo raihun bi ma'ana ai daga arrawah, tafiya da yammaci. Wannan hadisin Imam Bukhari ya kawo shi, kun ga a bayyane yake a istidlalin da yayi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya sanya wannan wato lambu, ya sanya shi tsakan wato sadaka tsakanin makusantansa, danginsa. Shi wannan lambu a Madina yake, yana fuskantar masallaci. An yi wato yanda ake Bairuha, kamar yadda muka karanta, fuska ɗaya ce, wajen fuska takwas ake faɗa. Bairaha ita ce tafi shahara. Bairaha sunan lambun ne, ana kuma cewa Bairuha, sai kuma kai kisra ka ce Biraha da Biruha. Sai kuma ita kanta raɗin kai mata fataha ko kai mata zamma, ka ce bai raha ko bai ruha, bi ruha ko bi raha. Sannan kuma ka yi madda ko ka yi ƙasar, ka yi alhamza a ƙarshe ko kar ka yi alhamza. Fuska takwas haka ake faɗanta. Amma lambu ne sananne. Ni kaina na ga alamar inda wajen rijiyar take, saboda rijiyar ta daɗe ana nan, an san mahallinta. Idan ka shigo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ƙofa ta 21, Babu Malik Fahad, kana shigowa ta Babu Malik Fahad, in ka ɗanyi hagu Kafin ƙofar da take ta gefen Bab Malik Fahad ɗin, layin farko tsakanin al'amudan a tsakiya a nan take. Da akwai alamar sun rubuta. Farkon gina masallacin mu mun gani da yake a gabanmu aka gina, aka yi wannan tausi'ar. Da a rubuce yake. To sai mutane suka mayar da wajen wajen sallah. Suna ganin an yi rubutu sai ga an yi dogon layi ana sallar nafila a wajen. To sai suka cire. Na taɓa nuna maka ko? Eh. To a nan wajen ita ce a nan rijiyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son shiga wannan lambu. Yana son shiga wannan lambu ya rinka kuma yana son sha daga wannan rijiyar, ruwanta mai daɗi ne. To ta daɗe wannan rijiyar, ta daga cikin rijiyoyi da aka kiyaye su a Madina. To babu dukiyar da yake so irin wannan. Ka duba ga yadda sahabbai suke gaskata faɗan Allah. Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. In suka ji zance na Allah sai su bi mafi kyan fassararsa. Allah ya ce ba za ku cimma nagarta ba sai kun batar daga abin da, sai kun ba da abin da kuke so. Sai ce to babu abin da nake so irin wannan dukiya, na bayar da ita. Sadaka ce na bayar da ita lillahi wa rasuli, ga Allah da manzansa. Ko ya ce sadaqatun lillah, na sanya ta sadaka domin Allah. Ina arju birraha wa dhukhraha, ina son nagartarta da kuma ajiyarta. Wannan faɗinsa da ya ce ina son ajiyarta shine yake nuna abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa was sadaqatu burhan, sadaka hujja ce. Duk wanda ya sadaka hujja ce akan cewa ya yadda da Allah, ya yadda da ranar lahira. In banda haka ba zai ɓoye ba wanda ya sani ba, ya je ya ɗauko dukiyarsa yana so ya bayar, sai ya yadda kan cewa hakika akwai sakamako an ajiye masa. Wannan ba imani ba ne da ranar lahira? Ya yadda akwai lahira, ya yadda kuma ana ajiye abubuwa a lahira. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka hujja ce, hujja ce akan gaskiyar imanin mutum. Bai jefa a kududdufi ba, ya san ya jefa ajiya wajen Allah. To shine Abu Talha yake faɗa, ina ƙaunar wato ajiyarta a wajen Allah. To ka duba kuma yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka duba ka gani yanda gaskiyar annabci, gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu mu yanda ake da shugabannin nan, yanda ake da shugabannin nan, shugaba daga ya zamanto shugaba, duk wani kyakkyawan waje, duk wani kyakkyawan fili ko gida, in ya kyallar ido ya gani, ko na wani ne sai ya ci to ko ka sayar mun ko kuma in soke certificate of occupancy, ya soke maka. Ba a yin haka? To shi ya ɗauko dukiyar. Kaga dai yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake son gonar, yake son lambun ko har shiga yake yana shan, yana baccin rana. Ya danka ta ya ce gashi nan ka sanya ta inda kake so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bakhin bakhin, kalma ce ta Larabawa wanda mu kama a nan za a ce hoda, wato abun mamaki. Eh, abun mamaki. Yace wannan ita ce dukiya mai riba. To da yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam baduniyi ne, ba shi kenan ba, dama ta samu sai abin da yayi. To amma shi sa Allah ma ya hana shi cin, ya hana shi karɓar sadaka. Sadakar ba zai karɓa ba, eh? Sai a ce me? Ta zama guest house. Kaga sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ma ce a ba mu muhajirina ba, waɗanda suke su ne makusantansa, kuma talakawa ne ba su da shi, bai ce a ba su ba, sai ce raba ma 'yan uwanka. Kaga dai ta koma ya zuwa gare shi. To wannan ka yi alheri ga 'yan uwa shine mabuɗin zaman lafiyan al'umma. Domin dukkan gida da suka zamanto suna alheri da juna, sun ɗinke, akwai zumunci, to ana zaman lafiya. In gidaje duk haka suke, za a samu zaman lafiya a gari. Amma idan zumunci ya ɓaci, to shine sanadiyar rashin zaman lafiya. Waɗannan suna gaba da waɗannan, waɗannan suna gaba da waɗannan, shikenan babu wani abu na zaman lafiya. Shi yasa gida dangi su zamanto a haɗe suke, kuma babu abin da zai haɗa dangi irin ihsani, sai kana bayarwa. Sai kana bayarwa. Shine to ka gani sai ce raba ma 'yan uwanka. To shine Abu Talha ya ce to shine ya raba ma 'yan uwansa da 'yan amminsa. To kun ga wannan za a iya cewa to ai wannan muna babin zakka ne, wannan kuma ana maganar sadaka ne.
Meye alaƙar wannan da zakka? Sadaqatu tatawwu ne, an ba ma dangi. To wannan ya nuna kan cewa za a iya ba ma dangi zakka ita ma? To ya shine asali, domin tunda kowanne daga cikin su infaki ne, tunda Allah ya ce hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wal infaq ɗin nan zai iya ɗaukan infaki na wajibi da infaki na mustahabbi. To yayin da Abu Talha yayi infaki na mustahabbi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ba ma ƴan uwansa, ya nuna kan cewar za a sadar da wajibi din ma da mustahabbi, duk hukuncinsa ɗaya ne, za a iya ba ma ƴan uwa, sai dai abin da shari'a ta togace, abin da shari'a ta hana. Wanne ne shari'a ta togace? Shine wanda ciyar da su ya hau kanka. Waɗanda ciyar da su ya hau kanka, su kan ba za ka ba su ba wajen zakka, amma za ka iya ba su daga cikin sadaka. Don mutum zai iya sadaka ga ɗansa ƙarami, an fahimta? Zai iya sadaka ga ɗansa. Don haka ne ma ƙwace mutum ya dawo da kyauta da uba ya ma ɗansa tana halatta idan kyautar bai yi ta da sunan sadaka ba. In ya yi ta da sunan sadaka to haramun ne. Kaga ya nuna uba zai iya ba ma ɗansa sadaka, kuma ɗa yana daga cikin wanda ciyar da su ya hau kanka in bai balaga ba. To wanda ciyar da su ya hau kanka su ne mutum, matar mutum da 'ya'yansa maza wanda ba su balaga ba, da 'ya'yansa mata wanda ba a yi musu aure ba sun tare. Komai girman 'yarka mace, in dai ba a yi mata aure ta tare ba, ya lizumci ka ciyar da ita. Duk aikin da take yi, in tana aiki to sai dai ta taimaka, amma in tana aiki kakka sa ido kan cewar ba za ka bata abinci ba, ita za ta ɗauki nauyin kanta. Sai dai ka dole ka yi mata wannan gatan, haka shari'a ta sa, har sai ta yi aure ta tare. In ta tare, abin da ta samu nata nata ne, kai kuma naka naku ne, har da ita. Na Bello yana son wannan magana. Haka zalika iyaye idan fakirai ne, abin da ya sa ba za ka iya ba su daga zakka ba, saboda zakka sai fakiri. To idan kuma kai mawadaci ne, ko ba za ka ba da zakka ba sai ka sauke nauyin da yake kanka. To daga cikin nauyin da yake kanka akwai bukatarsu. Da haka in suna da buƙata sai ka biya musu bukatarsu. Yayin da ka biya musu bukatarsu, sun zamanto talakawa? Ba su da buƙata, saboda haka su ba talakawa ba ne. Da haka ta yaya za ka ba su zakka? Ba zai yi ka ba su zakka ba. An fahimta? Wannan shine azancin shari'a da aka haramta ma mai wato mutum ya ba ma 'yan danginsa daga zakka wadda take ta wajiba, waɗanda ciyar da su ya hau kansa. Amma wanda ciyar da su bai hau kanka ba, kamar ɗa, kana da ɗa ya balaga ya zamanto magidancin kansa, amma fakiri ne, za ka iya bashi zakkarka. Kamar ‘yarka tana gidan mijinta, amma suna cikin buƙata, mijin nata Allah ya rufe asiri. To shi ma za ka iya bashi zakka, za ka iya bata zakka, za ka iya bata zakka. An fahimta? To waɗanda saɓanin a wajen mace, mace za ta iya ba ma ɗanta zakka? Mace za ta iya ba ma ɗanta zakka? Na'am? Ba ita take ɗaukar nauyi ba. Saboda haka in faƙiri, in ma ba in ma in faƙiri ne, za ta iya bashi zakka. Za ta iya bashi zakka. To ai za mu zo na wannan baffa, kakkai gaggawa. Mu fara da ɗa. Ɗa za ta iya bashi saboda ciyar da shi bai hau kanta ba. To miji fa? To wannan shine kaulin jumhur, akwai saɓani. Imam Abu Hanifa ya ce ba za ta iya ba, ya ce saboda in ta bashi zai zo ya bata, zai ciyar da ita, ko ba haka ba, da shi za a yi cefane. Saboda haka kaga kenan ya fito ya koma, ko? Eh, ba da sifa ɗaya ba, ai wato abin da ya fita ya dawo lagau. A mm mm Eh, To shi yasa suka yi tafsir, shi yasa su jumhurin malamai suka ce za ta iya. Yace domin in ta bashi yana da ikon ya ce yana da wata buƙata fiye da ya ciyar da ita, sai ya biya wannan buƙatar tasa sannan zai zo ya ciyar da ita. Saboda haka ba wai ta ciyar da kanta ba ne ta bayan fage. Shi yasa wannan shine kaulin jumhur, mazhabar Malik rahmatullahi alai da Ash-Shafi'i da kuma riwaya daga Imam Ahmad, mace za ta iya ba mijinta daga zakkar dukiyarta. To ai shine za mu zo. Na'am, mu ci gaba. Na'am. Idan fakiriya ce, idan fakiriya ce, yana wai idan saurayi ne zai iya ba wa budurwarsa zakka idan fakiriya ce ko? To idan fakiriya ce me ya haɗa su? Zai iya bata, amma to ba su da wani haɗi, ba zai iya bata ba, ba fakiriya ba ce. Saboda sifar talauci zai iya bata. Da sunan zakka, ba da sunan kyauta ba, ba da sunan toshi ba. Ba da sunan toshi ba. Sai dai sai ya shiru. Ba dole ba ne wajen zakka sai ka faɗa ka ce wannan zakka ce, ba sharaɗi ba ne. Za ka iya baya mutum kawai ka ce gashi. Na'am? A zuciya ka san zakka ce, amma idan ya zamanto cewar akwai tsoron kan cewa za ta ɗauki wannan abin toshi ne, ka yi domin kana da wata manufa, to abin nan a cikin irin wannan mutum ya tawarra, mutum ya tawarru'i, innamal a'malu binniyat. Idan niyyarka shine ka bata dan wato ka daɗa yi ma kanka, ka gyara hawa duro da kake yi, to wannan kaga innamal a'malu binniyat. Na'am. Na'am, Abdul Malik. Za ta iya me? A to ai wannan ba komai. Hiya laha sadaqa wa lana hadiya.
قال حدثنا ابن أبي مريم.
Na'am, Sa'id ibn Abi Maryam.
قال أخبرنا محمد بن جعفر.
Na'am, Muhammad ibn Ja'far Gundar.
قال أخبرنا زيد.
Na'am.
عن عياض بن عبد الله.
Zaid, akhbarana Zaid, Zaid ibn Abi Usama, Zaid ibn Aslam al-Qurashi al-Adawi maulahum. Na'am.
عن عياض بن عبد الله.
Daga Iyad ibn Abdullah.
عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه.
Daga Abi Sa'id, Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu.
خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في الأضحى
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita sallar idi na babbar sallah ko karamar sallah ya zuwa ga filin sallar idi.
أو فطر إلى المصلى، ثم انصرف،
Sannan yayi sallama ya fito ya dawo, sannan yayi sallama ya juyo daga sallah, yayi ma mutane wa'azi, ya umarce su da bayar da sadaka.
فوعظ الناس وأمرهم بالصدقة، فقال: أيها الناس، تصدقوا.
Sai ya ce, ya ku mutane, tasaddaqu, ku yi sadaka.
فمر على النساء
Sannan sai ya tafi wajen mata ya ce, ya ku taron mata, ku yi sadaka,
فقال: يا معشر النساء، تصدقنا، فإني رأيتكن أكثر أهل النار.
domin na gan ku ku ne mafiya yawan ‘yan wuta.
فقلن: بم ذلك يا رسول الله؟
Suka ce, me yasa haka ya Rasulallah?
قال: تكثرن اللعن
Ya ce kuna yawan zagi, kuna butulce ma mijinku.
وتكفرن العشير. ما رأيت من ناقصات عقل ودين
Ban taɓa ganin masu tawayar hankali da addini ba,
أذهب للب الرجل الحازم
masu saurin, masu yawan tafiyar da hankalin mutum wanda yake mai azama
من إحداكن يا معشر النساء.
bisa ɗaya daga cikinku, ya ku taron mata.
ثم انصرف، فلما صار إلى منزله
Sannan ya tafi. Yayin da ya koma zuwa gidansa,
جاءت زينب امرأة ابن مسعود
sai Zainab matar Ibn Mas'ud ta zo,
تستأذن عليه،
tana neman a yi mata izini za ta shiga wajensa.
فقيل: يا رسول الله، هذه زينب.
Sai aka ce, ya Rasulallah, sai aka ce wannan, ya ce wannan, aka ce wannan fa Zainab ce.
فقال: أي الزيانب؟
Ya ce, wacce daga cikin Zainabobin?
فقيل: امرأة ابن مسعود.
Sai aka ce matar Ibn Mas'ud.
قال: نعم، ائذنوا لها.
Ya ce, na'am, ku yi mata izini.
فأذن لها.
Sai aka yi mata izini.
قالت: يا نبي الله، إنك أمرت اليوم
Sai ta ce, ya annabin Allah, ka To kai kayi umarni a wannan rana da yin sadaka.
وكان عندي حلي لي.
Ni kuma ina da kayan ado nawa.
فأردت أن أتصدق به.
To sai na yi sai biha dai ko? Bihi ne ku? To ni tawa biha. Sai na yi niyyar na yi sadaka da shi.
فزعم ابن مسعود.
Sai Ibn Mas'ud ya ce da shi da 'ya'yansa
أنه وولده أحق من تصدقت به عليهم.
su ne suka fi cancantar waɗanda zan yi sadaka da shi a gare su.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ibn Mas'ud ya yi gaskiya.
صدق ابن مسعود. زوجك وولدك
Mijinki da 'ya'yanki
أحق من تصدقت به عليهم.
su ne mafi cancantar wanda kika yi sadaka da shi a gare su. To wannan hadisin Abu Sa'id ya ruwaito, kamar yadda Ibn Abbas shi ma ya ruwaito hadisin wannan hudubar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Idi. Wannan hadisin ya nuna mana bayan an yi huduba ta kowa da kowa, to kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana keɓe mata ya je musu huduba. Mu limamanmu ba ma yi wannan, limamai ba sa yin wannan. In aka yi huduba kawai ana ganin akwai lasifika, ko mata suna ji ko ba sa ji, ba ruwan liman, ba ruwan ladan, shikenan sai a tafi. Suna ji? To amma inda za a je wajensu a yi musu ta musamman, wannan an yi koyi da sunna. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. An yi sunnan ne ko ba a yi ba aka gani suna da gaggawa ko babu? To a cikin wannan hadisin akwai abubuwa daga cikin ilimin gaib. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin abin da ya gani lokacin da ya yi sallar kusuf, da aka nuno masa 'yan aljanna da 'yan wuta. An nuno masa 'yan aljanna, ya ga mafiya yawan cikinta fakirai ne, fuƙara'u ne. An nuno masa wuta, ya ga mafiya yawanta mata ne. To saboda haka ya gaya ma al'ummarsa saboda tausayi, don kar su zamanto suna cikin waɗannan, kan cewa su rinka yawan sadaka. Wani ya nuna kan cewa sadaka tana hana shiga wuta. Kuma ana so musamman ga mata, saboda irin abin da yake zuwa daga mata na sababin shiga wuta. Menene wannan? Yawan tsinuwa, yawan zagi, kaifin harshe. Kaifin harshe. Mace idan ta yi fushi ba abin da ba za ta faɗa ba. Ta iya zagi. Ta iya zagi, ta iya abin da in aka faɗa, kamar Walin Gwandu yana bani labarin ya ga wani ba Musire da ba Musiriya, miji da mata, suna faɗa, suna faɗa, suna faɗa. In ya faɗa ta faɗa. Idan ta narko wata ta gaya masa, sai ya koma gefe ya ɗora hannu a kaye, ya kuka, ya kuka, ya kuka, sannan ya dawo ya ci gaba. In ya ci gaba, ta sake narko wata ta gaya masa, sai ya sake komawa gefe ya kuka, ya kuka, ya kuka, sannan ya dawo. To wannan aibi ne tare da mata. Abu na biyu, rashin butulce ma miji. Yayin da mace ta ga kai mata abin da ba ta so, sai ce wani alheri kai mun, me kai mun, me na samu a wajenka, me na samu a wajenka, haka za ta gaya maka. To shine butulci din. To wannan yana da yawa a cikin mata. To kafararsa yawan sadaka shine kafararsa. To kuma wannan sai kuma abin da Imam Bukhari ya nuna na kissar ita Zainab, cewa Zainab ta zo ta nemi a yi mata iso wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya nuna yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san al'ummarsa maza da mata. Da aka ce Zainab, ya ce wacce daga cikin Zainabobin, wato cikin sahabbai na akwai Zainab masu yawa, sai aka ce matar Ibn Mas'ud. Ba an faɗe ta da sunan babanta ba, ba a ce Zainab bintu, ba a faɗe ta da sunan babanta ba, sai aka ce Zainab matar Ibn Mas'ud. Wannan ne yake nuna kan cewa babu laifi ka danganta mace zuwa ga mijinta. Ka danganta mace zuwa ga mijinta babu laifi. Kamar yadda za ka ce Mrs. Zainab Abdullahi, kana nufin Zainab matar Abdullahi, shi kake nufi. Amma waɗansu sun ɗauka kan cewa mace in ta sa sunan mijinta a cikin passport to ta yi ta saba a ud'uhum li abaihim. A ko kaɗan, ai su can cewa ake bai halatta ba ne ka ce Zainab bintu Abdullahi, Wannan shine bai halatta ba. Amma ka ce Zainab imra'atu Abdullahi, babu laifi. To kuma wannan ya nuna yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba ma mata dama su ma su zo su ganshi, kamar yanda mata, kamar yanda maza su ma suke neman audience, suke neman a ba su appointment su zo su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sannan da abin da kuma wannan sadakar da ta ce za ta yi, kun ga sadaka ce wadda take ba ta zakka ba, sadaka ce take so ta yi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam a tunda ta ce kayi umarni a yau da ai sadaka, kuma umarnin da ya da ai sadaka zakka ya ce ai sadakar ta tsawu'i ce. Saboda haka wannan hadisin ba hujja ba ne akan fitar da zakka akan kayan adon mata, akan gwalagwalan mata da suke sawa. Saɓanin waɗansu wanda suke ganin wannan hadisin zai iya zamantowa hujja, tunda wannan sadakar ba zakka ba ce. To kuma sai shahidin da Imam Bukhari ya kawo cewa Ibn Mas'ud ya ce shi da ‘ya'yansa, ‘ya'yanta shine ‘ya'yansa daga ‘ya'yanta daga gare shi, su suka fi cancanta ta ba ma wannan sadakar, ba ta je ta ba ma waɗansu ba na nesa. To wannan ya nuna fiqihun Ibn Mas'ud. Ta yiwu ya taɓa jin wannan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yiwu kuma istinbadi ne, fahimtarsa ce, tunda sahabbai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ijtihadi. In Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da su akan daidai, shikenan su tabbata a daidai ɗinsu, in sun yi kuskure su gyara. To wannan ya nuna cewar Ibn umma ijtihadi Ibn Mas'ud yayi ya nuna irin fiqihunsa. To kuma dama yana daga cikin manyan malaman sahabbai, har Abu Musa al-Ash'ari da wata ran yayi fatawa, Ibn Mas'ud ya zo ya gyara masa, ya ce kada ku sake tambaya ta alhali wannan babban malamin yana cikin ku. To sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaskata Ibn Mas'ud akan wannan. Na'am. Na'am. Na'am, shine ai dalilin. Kamar yadda za ta iya bashi na tatawu'i, to za ta iya bashi na farilla ma. Za ta iya bashi na farilla saboda shi mijinta bai zamanto ciyar da shi ya hau kanta ba. Na'am.
باب ليس على المسلم في فرسه صدقة.
Babun babu zakka akan musulmi a cikin dokin hawansa.
قال حدثنا آدم.
Adam ibn, na'am, Adam ibn Abi Iyas. Na'am.
قال حدثنا شعبة.
Shu'bah ibn al-Hajjaj.
قال حدثنا عبد الله.
Abdullah ibn Dinar.
قال سمعت سليمان بن يسار.
Naji Sulaiman ibn Yasar, ɗaya daga cikin al-fuqaha us-sab'a.
عن عراك بن مالك.
Daga Iraq ibn Malik.
عن أبي هريرة.
Daga Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, yace
قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Annab sallallahu alaihi wasallam ya ce
ليس على المسلم في فرسه وغلامه صدقة.
Babu zakka akan musulmi a cikin dokinsa na hawa da kuma bawansa wanda yake masa hidima, wanda ya mallake shi. A cikin wannan isnadi akwai Iraq ibn Malik al-Madani, ɗaya daga cikin manyan malaman Madina. Umar ibn Abdul Aziz ya ce ban taɓa ganin mutum mai yawan sallah kamar sa ba. Ya kasance yasrudu sawm, baya shan ruwa, kullum azumi yake yi, baya shan ruwa. Kana yasrudu sawm, kuma ga tsayuwa, ga kafewa akan al'amarin Allah. Ya ce ma Umar ibn Abdul Aziz, duk dukiyan da 'yan uwanka sarakunan Banu Umayya suka ƙwace wa mutane, kai raddul mazalim, kai raddul mazalim, ka ƙwace zalunci ka mai da shi zuwa ga ma'abutansa. To shi yasa daga da Yazid ibn Abdul Malik ya zamanto ya jibinci khilafa, ya ga ba zai iya mu'amala da shi ba, sai ya kore shi, aka kora shi can wani tsibiri a cikin Bahar Maliya, a yamma da Yaman. Aka je aka ajiye shi a can, a can ya mutu, ya ƙarasa rayuwarsa a can. Na'am, eh, ai dama sardu saum an ce an yi mata tawili saboda ayyukan magabata. Ga hadisin wannan, ya Rasulullah inni asum wa usridu saum, ya sunansa wannan sahabin? Na'am, eh, a ba shi ba, ba Abdullahi, Hamzat al-Aslami, Hamza ibn al-Aslami, Wanda ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni mutum ne ina azumi kuma ina jera azumi, bana yankewa. Afa asumu fi safar, zan iya azumi a cikin tafiya? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa fatwa akan wannan. To kaga wannan yayi ikrarin sa, saboda wannan ne faɗin sa cewa la sama wala aftar, wanda ya somu dahar, dan kada ya zamanto abin da sauƙaƙawa ne ga al'umma. Amma wanda yake da ƙarfi suna, wanda yake da ƙarfin yi suna yi a cikin magabata. Na'am, mu ƙarasa da Allah wannan babin. Na'am.
باب ليس على المسلم في عبده صدقة.
Babin cewa babu zakka akan musulmi a cikin wato abin da ya mallaka na bayi.
قال حدثنا مسدد.
Na'am, Musaddad ibn Musarhad.
قال حدثنا يحيى بن سعيد نعم، عن خثيم بن عراك.
Al-Qattan. Na'am, ibn Malik, daga Khuthaym ibn Irak ibn Malik.
قال حدثني
An abihi, an abihi.
نعم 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 قال
A'a, in ya faɗi lalle akwai shi, akwai an abihi. Eh.
حدثني أبي عن أبي هريرة.
To haddathani abi, to mu a tamu sai ya ce an abi, an abihi. Eh. Na'am, a nusar Qastallani ma haddathani abi. To ya ce mahaifina ya zanta min, shine Irak ibn Malik.
عن أبي هريرة
Daga Abu Hurairah radiyallahu anhu.
عن النبي صلى الله
Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
قال حدثنا سليمان بن حرب.
An annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya hawala sanadi.
نعم.
To ya ce kuma haddathana Sulaiman ibn Harb. Na'am.
نعم، قال حدثنا وهيب بن قال حدثنا خثيم بن عراك بن مالك.
Wahib ibn Khalid. Na'am.
عن أبيه.
Daga babansa.
عن أبي هريرة رضي الله عنه.
Daga Abu Hurairah radiyallahu anhu.
عن النبي صلى الله عليه
Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ليس على المسلم صدقة في عبده ولا فرسه.
Babu zakka akan musulmi a cikin wato bawansa da kuma wala a cikin dokinsa, wato dokinsa na hawa. Wato abubuwan da wannan shine asali da malamai suka ɗauka cewa abin da mutum ya mallaka domin amfanin kansa babu zakka akai. Zakka akan dukiya ce wadda take rara, wadda take hayayyafa. Amma wanda mutum ya ɗauka ya amfani da ita, kamar gida, kamar tufafi, kamar doki, kamar abin hawa, kamar masu yi maka hidima, da kayan alatu na yaƙi wanda kake yaƙi da su, makamai da sauransu, ko da da gwal a jiki, duk waɗannan na amfaninka ne, su ne wanda suke ce mana liƙiniya, babu zakka a cikinsu. To shine wannan abin da yake ƙarfafa hujjar Malik da Shafi'i kenan kan cewa kayan ado na mata da suke sawa gwalagwalai, manzilarsu, matsayinsu kamar wannan ne, kamar doki ne, kayan amfani ne, kayan amfani babu zakka a kansu. To amma kuma kaga shi wannan kuma shi zai sa a yi Maliku hujja cewa to me yasa ka sanya a zakka akan dabbobi da suke aiki, suke ɗebo ruwa, kuma amfani ake da su. Shine Abu Ubaid ya masa ilzami ai, yace to shi yasa Al-Layth da ya muwafaka da shi a wajen raƙuma da awaki, da ya zo saniya sai ce to a ba ni ba kai, shi sai ya saba ma Malik, sai aka kyala Malik shi shi kadai a wajen zakkar shanu masu aiki. To wannan shine da ya ɗakin dalilin jumhur. Wannan hadisin abin da yake nunawa na kan cewar abubuwan amfanin mutum ba zai yi lissafin su a cikin dukiyar da zai fitar musu da zakka ba. Saboda haka idan ma mutum yana ko kamar mutum yana da agoguna, to sai dai idan mutum yana da agogo na zinare haramun ne ga namiji, amma yana da agogo na azurfa da ƙawanya ta azurfa, yana sawa, shi wannan yaya yake? Tunda yana amfani babu zakka. To amma in na zinare ne fa? A'a, yana sawa, yana da agogo na zinare, akwai zakka, tunda wannan amfanin haramun ne, wannan amfanin haramun ne. Don haka sai ya je ya kai ma gursumeti sun auna gwal nawa ne a cikin wannan zakkar.
Sai ya haɗa shi tare da sauran kuɗin sai ya fitar musu da zakka duk shekara. Duk shekara. Eh? White gold gold ne. Gold kowane iri, white gold gold ne. An fahimta? Amma diamond fa babu zakka shi. Platinum babu zakka. Mercury shi ma ana agogo da shi. Okay. Na'am, za mu ƙara babi ɗaya? To, subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.